Malam Abubakar Kebbi daga Kebbi yake cewa malam ya ji ana cewa ya kamata idan mutum ya zo kwanciya ringa kwanta ta dama, to shi ko ya kasance yana da ɓarin nasu na dama yana masa ciwo haka. Shin zai iya kwanci ta hagu masala?
Eh to, wanda yake da uzuri, tunda shi kwanciya a gefen dama din mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. To kuma wanda yake da uzuri saboda yana da ciwo, Allah maɗaukakin sarki zai ba zai riƙe, wato zai bashi wannan alkhairin. Wato in dai har da kafin ya samu wannan, ko kuma niyyarsa shine inda ba shi da wannan larurar ya kwanta a gefen dama. Inda kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan bawa ya yi tafiya ko ya rashin lafiya, to Allah zai ba shi ladan irin abin da yake yi kamar a ce shi lafiyarsa kalau kuma yana zaune a gida. Don haka wanda Allah ya san daga halinsa kan cewa da ba don wannan uzurin ba da zai yi aiki da wannan sunnar, to Allah zai ba shi ladan sunnar. Shi yasa koyaushe mutum ya zamanto mai ƙudurtar niyyar alheri, ya ƙudurta kan cewa ko da wani abu ya sa shi bai yi ba, amma ya ƙudurta kan cewar wannan abin da yake so ya yi kenan, inda ba don hanzari da uzuri ba da yanzu ya zo yana yi. To in ya kasa shi kenan, sai tunda ya kasa sai ya kwanta a kwiɓin dama da zimmar cewa inda ya samu iko da zai yi ta gefen dama din.
Masha Allah, Allah ya saka kai.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.